A ƙarshen makon nan ne shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tiani ke cika shekaru 2 da ya yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum juyin mulki. A lokacin da ya hamɓarar da gwamnatin ta farar hula da tsinin bindiga, Janar Tiani ya yi zargin cewa rashin tsaro da kuma cin hanci da rashawa su ne manyan matsalolin da suka tilasta wa sojoji ƙwace madafun iko domin saita jamhuriyar Nijar. Shekaru 2 bayan wannan al'amari, shin al'ummar jamhuriyar Nijar ta samu sauƙin matsalolin tsaro da ma cin hanci? Ko mutane da suka yi murna da juyin mulkin sun samu wani sauyi na ingantacciyar rayuwa? Yaya rayuwa ƙarƙashin mulkin Janar Tiani ta kasance ga 'yan Nijar a tsawon waɗannan shekarun? Waɗannan da ma wasu ƙarin tambayoyin za mu nema wa amsa a cikin Gaskiyar Magana na wannan makon. Sunana Fauziya Dauda. Kuma domin tattauna waɗannan batutuwa ina tare da Kabiru Isa, ɗan farar hula mai kuma goyon bayan mulkin sojin Nijar. Sannan kuma akwai Dr. Wato Maira Jibril, 'yar Nijar ce da ke adawa da mulkin soji, wacce a yanzu haka take da zama a ƙasar Faransa. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin. Kai tsaye zan fara da wato da Kabiru mai goyon bayan mulkin sojin wato Nijar. A matsayinka wanda yake goyon bayan gwamnatin Tiani, shin kana ganin akwai wasu nasarori da gwamnatin ta samarwa Nijar cikin shekaru 2 da suka gabata?
To lalle abun da za a ce, lalle akwai sauyi sosai. Sauyin da an ka samu shine idan kun ga diba kun ga gani wajen tattalin arziki na ƙasa, musamman ma'adanan ne, wajen in kun ka dibi harka abubuwa na rayuwa na ƙasa kuwa shine man fetur, shine uranium, in kun ga diba shine harkar ruwa, shine harkar wuta da wasu abubuwa waɗanda suke dai ya kamata a ce sun zamanto mallakin ƙasa ne. Su ne an ka ɗauki hanya waɗanda ana son arziki na ƙasa ya kasance 'yan ƙasa suna da kula da shi kuma Nijar ke magana bisa gare shi. Na biyu kuma idan ka diba kun ka gani kuma duka harka wata ma'amala ta harkar tsaro wadda an kai can ba bisa ga cikakken ƙa'idodi ba ko kuma an yi ta na ba tare da sanin me ya kamata ba a sa ma gaba ta cewa daidai da daidai ake. Idan kun ka diba mun yanzu Nijar ta zamanto fili wanda shike ita ke kula da sha'anin tsaronta, ita ke kula da komi nata. Wannan sai a ce ci gaba ne wanda an ka samu musamman a kan sha'anin tsaro da wasu kuma harkoki na ci gaba.
To za mu je ga Dr. Maira. A matsayinki na wadda take adawa da gwamnatin mulkin soji, shin ya kike kallon mulkin Janar Tiani ne a cikin shekaru 2?
Na gaishe ki, Fauziya. To, shekaru 2 dai sun wuce, ni abin da nake gani a cikin mulkin General Tiani a shekara 2, yanda ɗan uwana Kabiru ya faɗa, ai ni wannan duk ban gane su ba. Bancin komawa baya da aka yi a shekara 2, ni ban ga abin da suka kawo ba. An ce sun ba da hujjojin da yasa suka yi juyin mulki, sun ce akwai rashin tsaro sosai. Sun ce akwai cin hanci da rashawa sosai. Shi ne ke hana ruwa gudu a cikin ƙasarmu ta Nijar, suka zo suka yi juyin mulki. To a shekara 2 wannan da suke, abubuwan sai ƙara lalacewa suke. Ta fannin rashin tsaro, yanzu ta'addanci ya fi na da sosai. Ba a yin sati sojawanmu ba su samu hatsari da 'yan ta'adda ba, a kashe sojawa da yawa ba a yin sati. Abin da da an fara ɗan samun sauƙi, yanzu harka duk ta lalace. 'Yan ƙauye ba su iya zama cikin ƙauyukansu, suna gudu suna zauwa birni neman rayuwarsu. Nan dai kusan Makalondi, in kin ɗauka Makalondi kilo bai kai 100 ba da Yamai. Mutanen Makalondi sun kasa zama cikin garinsu. Yawanci sun hita. Akwai wani lokaci ma da kun ma yi jarida saman shi. Sun hito za su zo Yamai, aka tsare su aka ce su koma, za a kawo musu tsaro. To tsaron da an kawo soja sun yi kwana 2 sun tafi. Mutanen na yanzu dai a halin yanzu shi mai cewa Nijar tana cikin hannun ƙwarai ya gaya min a Makalondi in mutane suna zamne lahiya lau. Makalondi dai da ke kusa da Yamai. Sannan an zo amma bar fannin tsaro wannan an san da harka ta lalace duk dai mai nasiha da mai son gaskiya ya san da harkar tsaro ta lalace a Nijar. Ba ta yiwuwa a zo ana ma mutane cacacan baki ana cewa harka ta gyaru, harka ba ta gyaru ba. Fi sabidillahi. In kika dawo fannin cin hanci da rashawa, to yanzu ma ne ake cin hanci da rashawa a Nijar. Wa'anda da aka ce sun yi cin hanci da rashawa, sun walakanta arzikin Nijar. Aka zo aka yi juyin mulki, aka kama su aka liƙe su. To yau duka an sake su, ban ga bincike ɗaya da gwamnatin Tchiani ya yi ba, ya ce wane kaza ya ci kuɗin Nijar kaza an ƙwato, ko kuma an yi shari'a an liƙe shi an ce sai ya biya. Ban gani ba. Duk wanda ake zargin sun yi.
To amma kuma to amma Dr. Maira, ban katse ki ba, ai alal misali za a iya cewa a yanzu gwamnatin mulkin soji tana riƙe da Bazoum, kuma ta ce ne tana yin hakan ne bisa hujjar cin hanci da rashawa.
Shi Bazoum kenan shine ya cin hanci da rashawa a Nijar. To ai waɗanda ma 'yan adawan Bazoum ma, wanda ba su son Bazoum ma, suna iya nemo mishi laifika da yawa, amma banda cin hanci da rashawa. Kenan waɗanda aka san sun yi affair MDN Gate, Uranium Gate, marché na passeport biometric, kala-kala cin hanci da rashawa an san su. Suna nan duk an sake su. Waɗanda aka yi zargin su an ba ma Nijar jirgi kyauta, suka ce jirgi an siye shi miliyar 31, suna nan suna yawo lahiyar su lau. Kenan duka Bazoum ne ya ci kuɗin Nijar a cikin ƙasar nan.
To amma kuma wasu za su iya cewa kamar su waye waɗannan?
Ai an san su, wayanda shi Tchiani da kwambaganin shi wayanda suka zo su kare. Ai yanzu ko yaro ƙarami a Nijar ya sani, ko ba abin da za a ɓoye, komi ya hito fili yanzu. Kawai mutane abin ya yi ƙarfin su ne, ba yanda suka iya, shi yasa suke kallo. Amma ai an san menene hujjan juyin mulki, an sani don su zo su kare waɗanda aka so a cire ma cin abinci da shagulgulan da suke yi a cikin Nijar. Shi dai ne hujjan juyin mulki. Ni ban ga wani abu da ya yi. Fi sabidillahi, ba wai zancen ban son mulkin soji ko menene ba, amma a zancen gaskiya ne a faɗa.
To amma Dr. Maira,
Na diba na gani in harkar tsaro ne ta lalace, in cin hanci ne, wanda suka yi cin hanci, wanda suka ci kuɗin Nijar, ban ga an liƙe su ba. Ni inda ma a ce an yi musu shari'a, an liƙe su, an ce ku biya, ko kuma sun maido kun biya, kowa ya sani an ce wane da wane da wane ne. To wallahi ni ina shafa ma mulkin soja ma lahiya. Ko shi Bazoum in ma da ake cewa ya ci kuɗin Nijar ko ya ci amanar ƙasa, a kai shi gaban kotu, a yi shari'a, a sa ta a TV, kowa ya gani, a ce ga shi nan laihin Bazoum, ga abin da ya yi, ga abin da ya sa ake liƙe da shi. Wannan ma a yi, sai mu yarda da cewa sun zo da halayen ƙwarai ne.
To za mu dawo gare ki Dr. Maira. Idan na koma ga Kabiru, a ganin ka me ya bambanta mulkin soji na Janar Tchiani da gwamnatin farar hula da aka hamɓarar a fannin samar da tsaro? Saboda ko a watan da ya gabata an kashe sojojin Nijar akalla 10 iyakar Nijar da Burkina Faso. Sannan kuma ga Dr. Maira ta yi batun cewa har yanzu akwai al'ummomin da ba su samu zaman lafiya ba duk da gwamnatin mulkin soji ta yi ƙirarin cewa za ta samar da wato ko kuma ta inganta fannin tsaro.
To lalle abin da kuke gai a kan sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro abu ne wanda ya shahi kowa da kowa, kuma ya shahi duka 'yan ƙasa da su sojan gaba ɗaya. Abin da Dr. Maira ke faɗi, lalle tana ba da labari na waje guda, to kuma ai turo da idan kun ka ɗauka dama wannan yanki yanki ne inda 'yan ta'adda sun kai ƙarfi shekaru da shekaru. To amma ai ya kamata waɗanda ke baki labari ke Dr. Mera, tunda na san ai ba a nan kike ba, labari ake baki, ya kamata su riƙa baki labarin cewa lalle an samu nasara, kuma ana samun ci gaba. Ba zan ba da cewa an kashe soja kaza ko an kashe ɗan ta'adda kaza. Amma duk wanda annan ya san da sanin abin yana kwantawa kuma ana samun sauƙin al'amarin bisa ga sha'anin da ake tayar da shi na tsaro. To, sha'anin tsaro abu ne wanda ba sai an yi miki babban bayani ba, kin san shi. Tunda watakila ina ganin ma kina ba da labari idan an kai atakka cikin awa guda kina da labari, kuma sai ina kike samun wannan labari ba.
Kuma har yanzu ban taɓa ganin inda ke Dr. Mera ba ba da wani kishi yayi na an taɓa Nijar, sai dai kullum abin da kuke wallafawa na an yi ma Nijar, an kashe sojin Nijar kaza, an yi kaza. To wannan ba aƙida ta ba kuma ta mai son ƙasa kuma ta ɗan ƙasa. Wannan ita ce shawara da nake baki. Amma ci gaba.
To Kabiru, wasu za su iya cewa to me aka yi a yanzu, me aka yi mai kyau da za a ce gwamnatin Tchiani za ta fito ta yi alfahari da shi?
To kun san ai shi sha'ani yan an ce za a saura aƙida ta cin hanci da rashawa ko za a kawo ƙarshen ta'addanci, hanyoyi na ake bi masu yawa waɗanda suke kakin a gani a ƙas sai an jima, amma ana ganin alamu waɗanda ake shinhiɗawa. Yanzu ita Dr. Mera, ko ku da 'yan jarida ku ta ku bincika ku ji wannan hukuma wadda ke kula da wannan sha'anin karɓo kuɗi da waɗanda sun ka handami kuɗin ƙasa. Ku bincika ku ji labarin mi an ka amsa kuma suwa suwa an ka kira. Saboda akwai abin da ake yi wanda ba sai an zaka an yi ta tono asiri ba ana faɗa ma jama'a. Tun da duk mutum da ake zargi da.
To amma Kabiru, wasu suna cewa kusan dukkanin kwangilolin gwamnatin yanzu sojoji ke bayar da su ga kawunansu tun ƙarshen shekarar da ta gabata. Za a iya cewa anya batun cin hanci da rashawa kuwa akwai wani huɓɓasa a fannin?
To shi wannan ai ya kamata kuma waɗanda ke wannan bayani su wallafa hujja akan social media, tunda akwai hujjoji. Kuma shi kanshi General Abdurrahman Tiani, ai shugaban ƙasa na Nijar, ciya yana sauraren 'yan ƙasa waɗanda za su ba shi shawarori cikakki kuma su ba shi hujja wata ta'addanci da an kai ko kuma wata badakala da an kai ko kuma su cikin waɗannan mutane su taru wanda ya layi gashi ƙarara a ba shi labari su gani me za a yi da shi. In akwai hujja wanda an ka tabbatar da gashi ya yi laifi kuma an faɗi shi kuma ba a yi mishi komi ba, ni ma ina goyon bayan wannan mutum zan shiga gaba a turo ƙiyar shi, a sa shi gaba a zarge shi da cin amanar ƙasa shi ma idan akwai hujjoji bisa ga haka. Ai mulki ne an kashe hida na duk kowane ɗan ƙasa yana iya ya zaka faɗa albarkacin bakin shi kuma ya faɗi abin da an kai, abin da ya sani wanda yake shaida akan shi haka. To magana ta sojoji suna ba kansu kwangila, wannan ni a cikin Nijar nake zaune, ni dai ban shaida ba kuma ban gane shi ba. Amma in akwai shaida, Dr. Mera ta san wani soja wanda an riƙe da mulki ta san ya ba kan shi kwangila, na a cikin kafar yaɗa labari muke ta faɗe shi, kuma na ɗauki alƙawarin zan goya mata baya akan haka nan domin a can wannan mutum kuma a samu kwangilar da ba da a tungume da cin amana ƙasa shi ma tun da abin da ba gaskiya ne ba.
To Kabiru, za mu dawo gare ka, zan dawo gare ki Dr. Maira. A baya ga batun cin hanci da rashawa da ma batun tsaro, bari mu taɓo batun tsadar rayuwa da al'ummomi da dama suke fama da shi. Gwamnatin sojin Nijar ta rage kuɗin shinkafa da siminti a shekarar da ta gabata. Ba kya ganin wannan abin ayaba ne ga gwamnatin Janar Tchiani da za a ce ta yi ƙoƙari wajen rage raɗaɗin da zafin talauci ga al'ummar ƙasar?
To ai Fauziya, wannan kaman ki tai gidan makwabta ki sa ki yi gobara, ki sa gobara gidan makwabta, sannan ki dawo ki yayyafa ruwa ki ce ni na zo na kashe gobara. To shi Tchiani kan yake zuwa iko shinkafa nawa ake saida ta? Zuwan shi iko ne ya sa shinkafa ta yi tsada har ta kai inda dole kuma ya dawo ya ce wai ya rage, kuma a cikin ya ragen ma kuɗin bai kawo kuɗin da ake saye kan ya zo ba. Kenan matsala kai ka kawo, kuma ka dawo ka ce wai kai kana maganin matsalar da kai da kanka ka kawo ta, kuma akan kayi maganin ma ba a dawo yanda ake da ba. Kuma siminti, yo a Yamai yanzu a Niger su waye masu sayan siminti in ba su da ire-iren su ba wanda suke riƙe da arzikin ƙasa a hannu? Talaka yanzu ta abinci yake, abin da ya ci da sahe, abin da ya ci da dare. Abinci da sahe, rana, maraice ya ma mutane wuya. Neman lahiya ya ma mutane wuya. Za a zo ana musu zancen siminti. Yo waye yake da kuɗin sayan siminti a yanzu a Niger, wane ne? Kuma zancen yake cewa wani ba cin hanci da rashawa. Ai Tchiani da ya hau iko ba amma yi wata 6 ba ya ɗauki wani mataki na cewa nan gaba duk harakan saye-sayen kayan yaƙi, harkan armement, Ministère Defense ya ce ya ɗauki mataki wanda duk sayayyan da za a yi ba sai an diba ba, ba sai wani juju ya diba ba, ba sai wasu masu control sun diba ba. Kenan an san ko arzikin Niger kashi 30% duk cikin harkan kayan yaƙi suke taya. To ka ce wannan Ɓangaren ba ta yi wa a yi control, ba ta yi wa a diba. Kenan ka ce kuna abin da kuka ga dama ne da arzikin. In kun saye, in jika 1 kuka saye, kuka ce jika 10 ne, ba wanda ke iya sani tunda ba wanda yake da izinin ya zo ya diba ya kuke tahiya da arzikin ƙasa.
To Kabiru Isa, idan na dawo gare ka, me zaka ce game da wannan batun wato farashin shinkafa da kuma siminti a Nijar?
Kowa ya san wannan farashin siminti jika 55 yake, ana saida shi a haka. Kun gani a lokacin da an ka tsaye da wannan abun, to ya kasance kuma wasu ba su bi dokokin ba. Idan kun gani wannan sabon minista mai kula da harkar kasuwanci da ya zo ya kawo wani tsari na kawo siminti a kowace da'ira, wanda mutum zai zo ya ba da kata ɗin shi, ya ba da kuɗin shi a bashi siminti. Kun ga haka ake a yanzu haka. Kun ba da bayan haka yanzu in kun ka tai Doso, kun ka tai sauran jihohi na Nijar, duka akwai siminti. In kun ga mutum bai nemi siminti ba, to watakila bai da kuɗin saye ne. Maganar shinkafa da kuke yi kuma, ita Maira don ba ta labari na dokta, ki bincika ki a dokta, ko kuma za a ɗauka miki hotuna a aika miki ko ina ki diba a nan cikin Yamai. Akwai shinkafa a je, tunda an yi wani lokaci wanda ba a ma samun ta, mutane da kuɗinsu suna nema domin takunkumin da an ka samu na an ka rufe bododi, babu abin da ke iya shigowa. An kai ta fama da wannan abin. To yanzu Allah da iko ne, yanzu idan kun ga ɗauka wannan kamfani na Nijar mai kula da shinkafa wanda ake ce Riz du Niger, ko ina kana ganin wannan buhun mai hoton raƙumin tsanwa, kuna ganin ko ina akwai ta ashe kuma da farashi mai sauƙi. Kenan matsalar abinci dai yanzu dokta babu ta baki da wannan labari, ki bincika shi ma ki ce a haka. Na ji tsohon labari na kike badawa wanda har yanzu biki miza a ba.
To Kabiru, bayanai sun nuna cewa wannan gwamnati ta soji tana take haƙƙin bil'adama idan muka koma batun take haƙƙin ɗan adam. Saboda tana kama masu adawa kuma tana kulle su. Misali, har yanzu ɗan fafutukan nan kuma ɗan jarida Musa Tchangari yana nan a tsare. Me za ka ce akan wannan batun?
To akan wannan magana ni dai na san har yanzu Nijar duk wanda an ka kama yana da 'yancin ya ɗauki lauya. Tunda dai ba a hana mutum ya ɗauki lauyoyi ba, kuma ba a hana lauyoyin shi zo su yi bayani da shi ba, to wannan zance kuma tunda shi na cikin hannun shari'a sai mu tsaya muga abin da shari'a ta yi akan shi haka nan. Don idan gwamnati ta zarge ka da laifi, to kana da dama kuma ka kare kanka bisa ga laifukan da aka zargin ka da shi. Muna fatan cewa a yi adalci akan zargin da ake laihin shi da shi, kuma lauyoyinsu su kan kansu su yi tsaye da kwatanta abin da ake zargin shi da shi, ba shi na ba, shi ma kan kanshi ya kawo tashi hujja bisa ga haka nan. Hakan na shari'a take. Mu abin da za mu faɗi akan wannan zance sai dai shari'a ta yi aiki, ta yi aikinta na gaskiya akan wannan zance, tunda zance ne wanda mu ba mu da hujja akan shi na menene yasa an ka kama shi, kuma ba mu da wata hujja na ciya yana da laifi ko bai da laifi. Sai dai abin za mu faɗi akan wannan zance sai dai shari'a ta yi aiki kuma a yi adalci.
Dr. Maira, batun faɗin albarkacin baki, rahotanni sun nuna yadda ake take haƙƙin ɗan adam da ma rashin wato 'yancin faɗin albarkacin baki a zamanin mulkin Tiyani. Da yake kina Faransa, wasu za su ce shin ke ma wannan ne yasa kika tafi can, kika ƙi zaman Nijar?
A'a, Fauziya, yayi ina Niger ko da aka yi juyin mulki. Dama ni ina Faransa, ina Niger, ina tsakanin ƙasashen biyu. To a yanzu dai ke ma kin san da in Niger nake wannan yanda nake magana zata yi wuya. Shi ma ya sani Kabiru. Suna kama ma rashin gaskiya, suna goya ma rashin gaskiya baya ne. Zancen Musa Tchangari da yake, Musa Tchangari duk wanda yake Niger ya san cewa babban ɗan gwagwarmaya ne wajen kare haƙƙin ɗan adam, kuma ya sha wahala sosai cikin wannan abun. 'Yan Kancani ya zo, 'yan PNDS Tarayya Muhammadu Isu sun liƙe shi. So, ya sha zuwa kaso saboda abubuwan da yake faɗi, saboda kuma gwagwarmayar da yake wajen kare haƙƙin ɗan adam. To a yanzu kamar mutum kamar Musa Tchangari za a ce wai yana da haɗin kai da 'yan ta'adda, wani a kama shi a liƙe shi, har yanzu dai ba wata shari'a ta gaske. Yake cewa kuma wai duk wanda aka liƙe shi a Niger yana da lauya. Mutunan ku Mamman Barke, tsohon minista na petrol, wata 8 kuka ɗauke shi, yanzu har yanzu ba wanda ya san inda yake. Familin shi ba su da labarin shi, ba ya da lauya, ba a san inda yake ba. Kinan ba ta haka ce a Niger akwai ba a take hakkin ɗan adam, ana takewa sosai. Ni ina da ɗan uwa wanda mun yi makaranta tare. Posti ne kaɗai yayi saman Facebook ban yi bayan an yi Assise National. Ya ce ai in an yi da na Assise Tiani ga abin da zai ɗauka, ga abin da ba zai ɗauka ba. Saboda wannan yanzu yana kaso, an bashi, an kule shi shekara 2 saboda posting saman Facebook. Kenan kin san da ni yanzu yanda nake magana in Niger nake, ai ni ma shi ma ya san inda zan kare. Hakkin ɗan adam babu shi, komi an take shi, ba a so mutum ya hito ya magana. Ana rishin gaskiya a Niger, amma baka isa ka hito ka yi magana ba, dan in ka san ka yi magana ka san inda zaka kwana kai ma. Sai mu da muke nesa kake ganin wai muna nesa, muna nesa. Mun gode muna nesa, dan zaman nan nesa shine yake ba mu bakin magana. Dan in ciki muke ba mu iya magana, sai in zanki magana irin ka, dan in munafuka ce ni sai in zanki faɗin irin naka in ji dan kan samu matsala. To amma da yake na san bana iya ba, ni bana iya ganin rashin gaskiya in liƙe bakina, to gwamma in zamna inda nake sai in zanki faɗin albarkacin bakina. In an yi ba daidai ba in ce ba daidai ba, kuma an yi na ƙwarai sai in ce an yi. In kake ganin ban na faɗin na ƙwaran nan ban gani ba ne wa, in na gani faɗi zan yi, to ban gani ba.
To amma menene ra'ayinki game da ƙarin shekaru 5 da majalisar ta ba wato ta bayar da shawara ta Nijar ta baiwa Janar Tchiani dama ya yi wato nan gaba kafin a fara maganar zaɓe?
To ai kin ga wanga shine rashin gaskiya. In ana zancen rashin gaskiyan to ire-iren su ne kenan. Kai Tiani soji ne fa, juyin mulki kai kace abubuwa ba sa tahiya, akwai rashin tsaro, akwai cin hanci, wane ne wane ne, duk ka faɗa ka zo kai juyin mulki. Sannan ka zo kai ba ƙungiyar siyasa gare ka ba, ba election aka yi ba, mutanen ma da suka zo suka yi taro in Assise National, kai kuka zaɓe su dalla-dalla kenan, kun san mutanen da za su faɗi abin da kuke so ne. Su ne suka zo mutum 700 a cikin ƙasa na miliyon 25, mutum 700 ne za su ɗauki izinin su baka cewa wai sun baka kundin shekara 5. Ai wannan bakin rashin gaskiyan kenan. Kuma cikin wannan taron da aka yi, ai conclusion da yawa ne, abubuwa da yawa sun ce suna so a yi, amma waɗanda suke gyara su kaɗai suka yi ire-iren kundin shekara 5, gila na general etoile 5, waɗanda ke gyara shi ne kaɗai suka yi. Wanda ba su gyara sun, ai ba su sa su ba a execution. Sai wanda ke gyara su shine rashin gaskiyan kenan, en fait rashin gaskiyan ne kenan. Shine yasa yanzu 'yan Niger sun gaji, sun gaji Kabiru, sai dai ku haƙuri, amma 'yan Niger sun gaji da ku yanzu. Abin da kaɗai suke so ku tahi, sun gaji da ku, sun gaji da rashin gaskiya, kuma babu resulta, babu ko justice wannan dai waɗanda mutane da ake cewa za a yi justice social, wato a kare hakkin, a kare gaskiya. Wannan ma kaɗai kun kasa. Sauran in kuna cewa turawa ne suke kawo muku matsala, amma wanda ya saci arzikin kaɗa a kama shi a kai shi kaso ko a kama shi a yi bincike, ai wannan tura ba su iya hana ku yi. Kenan da wannan omuwan shi ma sai ku yi, sai a ce kuna da niyan yi, amma ba abin da kuke yi sai kullum surutu, surutu.
To mu koma ga To mu koma ga Kabir Isa. Kabir, idan muka ɗauko batun hamɓararren shugaban Nijar wato Mohamed Bazoum, shin menene ra'ayinka game da ci gaba da tsare shi? Don za mu ga cewa ƙungiyoyi ko a baya-bayan nan ma ƙungiyar Human Rights Watch ta buƙaci cewa a gaggauta sakin shi shugaba Bazoum da kuma mai ɗakinsa saboda ana tsare su ne ba bisa ƙa'ida ba.
To, kakin in ba da amsa bisa ga wannan tambayar taku, ina son Dr. Mera ta gane akwai inci, saboda incin faɗin albarkacin baki shi yasa yau ga mu zaune tare da 'yan jarida muna faɗin maganganunmu, muna faɗin abin da mun ka sani kuma da abin da muke tsammanin haka yake. 'Yan jarida kuma kafofin ɗan yaɗa labaru a buɗe suke da na gwamnati ɗin da masu zaman kansu a nan Nijar, kuma duk wanda dokta kin ga an kama to tana yiwuwa ya yi wasu maganganu na kowa ya kalamu waɗanda za su tadda hankalin ƙasa ko kuma sai daidai da abin da doka ta ce ba. Wannan shine ake tuhuma irin waɗannan mutane da laihi a kai su ashe kuma a ba su damar su kare kansu. A abin da shahi sha'anin tsohon shugaban ƙasa hambararre da ake ci gaba ana tsare da shi. Ni ba zan iya magana akan haka ba tunda ban san menene Yasa har bisa yanzu ba ana ci gaba tsare da shi, ban da wata hujja ta cewa a sake shi ko ka a sake shi. Waɗanda an riƙe da shi su sun ka san menene yasa suka riƙe da shi. To saboda haka kuma kun san kakakin gwamnati, kuma kun san kuma wasu waɗanda an jami'ai na gwamnati, sai ku je ku yi musu wannan tambaya saboda ku samu waɗannan dalilai.
To amma a matsayinka na ɗan ƙasa, menene ra'ayinka game da ci gaba da tsare Mohamed Bazoum?
To a matsayina na ɗan ƙasa wanda ra'ayin da zan badawa, a hudo shi a gabatar da shi gaban kotu a yi mai shari'a. Idan shari'a ta tabbatar da laihin da aka gare shi ya tabbata laihi, shi kenan sa ya mai hukunci daidai da ɗan ƙasa kawai da aka hukunta kowa da kowa. Wannan shine ra'ayina.
To Dr. Maira, idan na dawo gare ki, kina ganin akwai yiwuwar sulhu ko tattaunawa tsakanin sojoji da shugabannin farar hula domin a yi zaɓe kuma a kafa tsarin dimokuraɗiyya mai ɗorewa a Nijar ɗin?
To Fauziya, wannan shine ake so, amma yanda nake ga tayyan nan da nake ga mutanen nan suna yi, ban ce suna da niyan su zo su zamna su tattauna su yi zaɓe ba. Wanda yake da niyan zaɓe ai ana ganin alama. Amma ka zo kai ba kai daga juyin mulki ka ce za ka yi riƙon ƙwarya ka mai da ƙasa bisa hanya, tunda ka ce bata bisa hanya, kuma ka zo ka ce za ka yi shekara 5, shekara 5 in ma in ka ga dama kana iya ƙarawa. Kenan wanda yake da niyan antuka ya shirya da zaɓe ba irin wayannan halayen ne ya kamata a gani gare shi ba. Kuma zancen shi furke in dawo bisa zancen riƙe shugaban ƙasa Bazoum da suke. Ni a ganina in dai an tuntume shi ne da wani laifi sai a kai shi gaban kotu. Dan yanda ake inda riƙe shi inda ake riƙe shi ba ma kaso ne ba, cikin fale ne. In an ce yayi wani laifi ne, babban laifi ga ƙasa, a kai shi gaban kotu. A ba shi daman magana, a ba shi daman ya samu lauya, a yi shari'a, shari'a kowa ya ganta, a sa ta a fili, a sa ta a tele kamar yadda aka yi a Gine na harkan Dadis Kamara. A yi ya faɗi albarkacin bakin shi kowa ya san menene. Amma shekara 2 kun yi da mishi rigan tsaro, shekara fiye da ɗaya yau kun yi da rigan tsaro kun ce za ku kai shi gaban kotu, amma shekara ta fi ɗaya har yanzu kun kasa. To ni a gani na anya ba suna tsoron Bazoum ya hita ya samu bakin magana ne ya faɗa ma 'yan ƙasa abubuwan da suka ƙuƙƙulla, abubuwan da shi ya sani mutane ba su sani ba. Tunda kun kasa ku sake shi ya tafi wata ƙasa ya zamna, kun kasa ku kai shi gaban kotu, kun yi da mishi rigan tsaro, to me ke hana a kai shi wa inda za a mishi shari'a, inda za a bashi daman yayi magana, in ba kuna tsoron magana tashi ba ne? Ni da a gani na akwai abin da Bazoum yake iya faɗi da zai kawo musu matsala, shi yasa suke ci gaba da riƙe shi.
To Kabiru, wasu na ganin cewa yanke hulɗa da Faransa da wasu ƙasashen yamma da sojoji suka yi ya jefa Nijar cikin matsin tattalin arziki da ma rashin tabbas idan muka koma batun hulɗa na ƙasa da ƙasa. Me za ka ce akan haka?
To, kawar abin da mutane za su gane, duk wanda zai ce ya ce zai kokowa ta neman 'yancin kai sai ya yi hankuri da wasu 'yan wahaloli na lokaci. Amma ai Nijar ita ba ta yanke hulɗa da kowace ƙasa ba, kuma Nijar ba ta da ƙiyayya da kowace ƙasa. Abin da Nijar ta ce, duk wanda ke son mu'amala da ita ya zaka yi mu'amala ta ƙasa da ƙasa, kuma akan zaman daidai da daidai, kuma cikin mutuntawa, cikin kare haƙƙin dukiyar ƙasar ta. Bayan abin da aka ce kenan, wanda ga abin bai yi mai ba shi ne yadda ya shi bai aminta ba. Amma ai ba wani abu ne ba wannan na a ce an shiga matsala ko an shiga wani talauci. Dole ne an san da sanin idan mutum ya dogara ga wani mutum wanda shi ne zai mai abu, duk lokacin da ya ɗauki wannan tallafin nashi, kakin mutum ya samu ƙafa ya kama hannu ya yi takan shi, dole sai an samu irin wannan jarabawa. To ita ce an ka samu, kuma alhali insha Allahu da yarda Allah 'yan ƙasa sun gane kuma sun yarda cewa babu wanda zai kwashi gina musu ƙasarsu, ba wanda zai kwashi kare musu tsaro a cikin ƙasarsu, babu wanda zai kare musu mutuncin kansu in ba su ba. Wannan halin shi ake ciki. Amma Faransa a gobe ma in tana so ta zo a zamana, amma a yi zama na keke da keke na kowa da kowa ya yarda 'yancin kowa. Bakin abin da ƙasar Nijar ta ce kenan, arzikin ƙasar ta kula da yadda ake hulɗa shi, arzikin ƙasar ta ya zamanto shine mallakin kanta, sha'anin tsaro na ƙasar ta ya zamanto shine sha'anin tsaro na ƙasar ta haka nan. Amma bai yiwuwa ana tare da abokin mu'amala kuma yana goya ma 'yan ta'adda baya a ce a zaman lahiya, wannan ba zai yiwu ba.
Kabir Isa, waɗannan ƙasashe, lalacewar dangantaka ko ma katse hulɗa tsakanin Nijar da waɗannan ƙasashe, wanda a baya-bayan nan ma a Belgium, ko kuma in ce a wannan makon Belgium da Luxembourg sun bayyana aniyar su ta datse alaƙa da Nijar. Kuma hakan yana daga cikin abubuwan da ya sa a Nijar ɗin yanzu ta rage kasafin kuɗinta na bana. Baka ganin hakan kamar wata koma baya ce ga Nijar ɗin, kuma hakan ya fara haifar da naƙasu ga ita jamhuriyar Nijar?
To ba a cewa koma baya ne, saboda duk abin da za a yi maka cikin walakanci ƙara ka mutu cikin ɗiyauci da a ce ka mutu cikin kana bauta. Wannan birshin Nijar ko da zai komawa shi ta ɗari ne, idan mun san da abin da an gare mu na za mu yi shi, da shi ne za mu hankuri mu yi shi. Don haka wannan su ma'aikanta waɗanda an kasa gaba da 'yan ƙasa sun ce sun goya musu baya saboda dalilan a ƙwato ma Nijar ɗincin kanta, kuma Nijar ta zama tana da haƙƙi nata na kanta. Wannan wahala ƙarama ce, amma da ikon Allah za ta wuce. Saboda idan kun ka ɗauki ai akwai misalin ƙasashe waɗanda sun kai fafutuka irin wanda kuma yau ana ba da misalin su akan duniya da su ne ƙasashe kuma sun ka ci gaba haka. Belgium da ta nuna cewa ta yanke alaƙa, ai sai ku bincika ku shi dalili, menene dalilin nan? Shi ne ya kamata ku bincika ku shi.
To Dr. Maira, idan na dawo gare ki, waɗannan ƙasashe suna taimakawa Nijar sosai inda suke bata tallafi a fannoni daban-daban kama daga ilimi da kiwon lafiya da sauransu. Shin menene ra'ayinki game da katse waɗannan alaƙa da ƙasashen ke yi da Nijar, kuma shin ya kike kallon makoman Nijar idan har aka ci gaba da tafiya a haka?
To Fauziya, kin san abin da ya sa ƙasashen nan ke ƙalla alaƙa da Nijar, aikin ne da gwamnatin Nijar yake da wuya. Kullum ana hitowa ana cewa maka kayi kaza, ka kama ma 'yan ta'adda baya, kayi wane ne. Yanzu in kika ɗauki ƙasan Belgium da Luxembourg wanda suke liƙewa, projet ɗin nan Enabel sun taimaka ma Nijar su 'yan Nijar sosai wajen harkan kare lahiya. Sun gina hospital a Gaya, a Gothèye, a Damagaram ta Kaya. Kuma sun sa wani projet wanda ake cema bisa harkan couverture sanitaire universelle. Kamar ya kamata a ce nan zuwa alif 2030 ana kamar son a ce duk ɗan adam yana samun magani ba tare da ya wahala. Ko a ina kake, ko wani ƙauye ne kake, ya kamata a ce a duniya ɗan adam duk inda yake yana samun ya tayi likita a mishi magani ba tare da ya biya ba, ba tare da ya samu matsala ba. To su Enabel sun sa wani projet na wanda ake ce ma couverture sanitaire universelle a Gaya, Gothèye da Magaram ta Kaya. In ka tahi likita, in kuɗin magani jikka 1 ne, to kai dala 20 kaɗai za ka biya. Wannan projen shi zai biya maka 180, shi zai biya. Kai shi projen shi zai biya 180, kai ka biya dala 20 kaɗai cikin jikka. To kin ga ai wannan babban taimako ne. To yanzu a ce irin wannan taimakon ya tsaya katsam saboda matsalolin gwamnati. Kin ga ai komawa baya ne. Mutum kana so baka so komawa baya ne. Kuma mu ƙasa ne wanda muna da matsala sosai. Deja mu ba mu da accès ga me yake da suna, ba mu da ruwan isa. Muna wani MPI enclave ake cewa da turanci. Kenan muna da me yake da suna, mutane ƙasashen da ke kewayen mu, gare su ne muke bi mu samu mu je mu kawo kaya ko mu kai kayan mu zuwa sauran duniya.
Wato hulɗar kasuwanci da ƙasashen da ke maƙwabtaka da Nijar.
To Eh, to amma in baka da kuma hulɗa ta ƙwarai tare da mutanen nan, ai dole ka samu matsala. Yanzu borda tsakanin Benin da Niger shekara 2 ana a liƙe, kuma an san da duk kasuwancin ta nan ne ake bi. Mutane na wahala sosai, fi sabilillahi mutane na shiga cikin kwale-kwale su dan su tahi Benin su kawo kayansu. Mutane kwale-kwale yana juyawa da su, mutane suna rasa rayukansu, suna rasa arzikinsu. Ana wahala sosai. Kabiru yake cewa wai ba wani talauci ba wani, kai dai ne baka rasa aikinka ba, baka abin bai shahe ka ba ne. Sinon mutane fi sabilillahi suna wahala. Wayanda proje proje suka liƙe, mutane sun rasa aiki. Kana da mata ɗaya biyu, kana da ɗiya 5 zuwa 10, ya zaka in ka rasa aikinka? Kuma gwamnati baya baka wani aiki ya ce to na kora wa'annan mutanen, kai ga aikin da zaka yi kan harka suke komowa daidai. Kenan mutane suna ta sadaukar da kansu ne sosai, amma abin da suke jira kuma bai ya zauwa, batta yiwa.
To Kabiru, a yanzu haka kana ganin 'yan Nijar sun fi samun ci gaba a ƙarƙashin mulkin soji cikin waɗannan shekaru 2 maimakon a ce mulkin farar hula ake yi, kamar yadda kai ga cewa an samu ci gaba sosai ƙarƙashin mulkin Janar Tchiani?
To ai abin da ke son ku gane akan hulɗa ma da kuka zance, ai su waɗancan Belgium ɗin da suke zance sun ce idan abubuwan ba su daina daidai ba su za su tafiya su. Kuma yanzu idan kun gani ba kun gani, ai Amurka ta dawo, kuma ƙungiya haɗa ƙasashen Turai kuma sun dawo saboda sun fara fahimta da abin da Nijar ke nufi. Wannan shine tunani na ƙwarai, saboda duk lokacin da ake yin wasu abubuwa akwai mutane ba za su gane ba, mai idan aka ɗauki lokaci suna ganewa. Ke Dr. Mera, abinda kike zance na wannan tallahi gaba da dala 20 bisa harka kiwon lahiya. Wannan tallahi da ja shi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gano da waɗannan abubuwa. Shin muhari yau a Nijar akwai abun da ake bisa ga lahiyar rashin lahiyar koda mutane ba su biyan kodala. Idan ki ɗauka kun bisa ga wancan ciwo wanda za shi kanka likita kashi 50 ne za ka ba da bisa ga 100. Wannan jamhuriyar Nijar ce da shi shugabannin na CNC suna son ka sa wannan abu. To wannan shine tallahi na gaske kuma shine tallahi na gida. Ba tallahi wanda baƙo zai kama ka ba kuma a duk lokacin da kun samu saɓani sai ce ya shaye. Wannan abubuwa suna muke kokowa da su a yi fama da su. Magana aiki kuma gwamnati ba ita ce ke ba kowa aiki ba. Kowa cikin ƙasa abin da ake so ya sa nashi nazari da tashi fasaha da irin abubuwan da za shi nan ya nemi tallahi ga gwamnati. Wannan shine aƙida. Yau waɗanda a can suna noma, duk abin da gwamnati ke yi sai dai ya bincika ya ji a waɗanda annan suna noma, shin suna noma suna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya? In babu shi kama tsaro su yi noma. Waɗanda in akwai maganar taki ya gani wacce hanya zai taimaka musu. Waɗanda a can suna harkar sha'aninsu na kiwo suna harkar su na kiwo, waɗanda ke ƙere-ƙere suna harkar su na ƙere-ƙere. Da haka ake gina ƙasa, ba da cewa ba wani ya rasa aikin shi saboda aure proje. Dama proje ake dokta ka sani ya ce proje abu ne na lokaci, ba abu na mai dawama ba. Mai idan ka kama sana'a ko wani aiki na hannu ko duk wani aiki wanda za ka kama haka nan abu na na lokaci. Wannan mulkin da kuke gaugawa shi ma abu na na lokaci dokta. Lokaci ne sun ka ba da na cewa cikin wannan lokaci suna son 'yan ƙasa su kama musu a yi yaƙi da cin hanci da rashawa, 'yan ƙasa su kama musu a ƙwato ma Nijar 'yancin ta, 'yan ƙasa su kama musu a samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, kuma su ci gaba da wayar da kan wasu 'yan ƙasa waɗanda su gane ba.
To amma kana ganin hakan a ƙarƙashin gwamnati a kana ganin hakan a ƙarƙashin gwamnatin da ba halastacciya ba kuma ba zaɓaɓɓiya ba?
To ni ban san abin da kuke ce ma halitta ba, tunda dama ai ko da an ka ce an tsaida mulki saboda ana ganin cewa sha'anin waɗanda an ka zaɓa abin bai tafiya daidai. Dama ai su soja cikin tafiyar ƙasa suka suma. Idan kun ga diba kun ga dibi tsari na soja, tsari ne wanda su kare ƙasa da martaba ƙasa da kuma abin da zai zama alheri ga ƙasa shine. To a duk lokacin da sun kai nazari sun ka lura sun ka gane cewa lallai ƙasa za ta shiga cikin wani yanayi wanda suka su talakawa su da labarin wannan abun, to wannan lokaci na suka zakuwa su girma domin su rage wani abu wanda suke ganin zai zama bala'i ga ƙasa. To wannan ai babu abin da ya zama halitta ko shi haka. Shi ne babban halacci ba, kuma da an kai haka 'yan ƙasa sun gaba da goyon ba sun ce sun yi na'am da wanga abun, kuma za su ba su goyon ba domin a cikin waɗanda buri iri-iri. To sai ya kasance daga cikin wasu 'yan ƙasa akwai wasu 'yan ƙasa waɗanda sun kai gudu ba tare da an kore su ba.
A lokaci ya riga ya hararo mu, menene fatanki game da jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin wannan mulki na soji?
A ni ai fata na shine 'yan ƙasa su tashi su yi tsaye su ƙwato incinsu. Wani incin da suke cewa soja sun zo su ƙwato musu, ai su ne suka ƙwace ƙasa yanzu. Gare su ne ya kamata mutane su ƙwato incinsu, mutane su tashi su yi tsaye, su yi gwagwarmaya, gaskiya ta zo ta tsaya daidai, a gayi a maido Nijar bisa fannin demokradiyya, a yi zaɓe, 'Yan siyasa su zo su kula da ƙasa, don soji aikin shi ba siyasa ba ne, soji aikin shi je ya yaƙi ne. 'Yan ta'adda suna nan sun sha muna kai, suna nan sun sha muna kai. Kenan su ne kamata ku je ku yaƙa, ku je bisa fannin daga, in dai kun iya wani abu can ne ake jiran ku, ku je ku yi yaƙi da 'yan ta'adda. Kuma kuna wani ƙasa ya ba ma 'yan ta'adda kaza sun zo su yaƙe mu, wane ne? To wai in ma wai a ce ma da gaske ne ma, da gaske ne ma, duk da ba ku hido hijira, a ce ma wai da gaske ne ƙasashen nan dukka sun tashi sun ba ma 'yan ta'adda makamai sun ce su zo su yaƙe ku. To ai ku aikin ku ne ku kare ƙasan ku ko? To ya kamata in a ce haka ne ma ku je ku kare ƙasa, ku yi yaƙi, ku je bisa fannin daga ku kare ƙasa, ba ku zo kullum kuna ta ƙorafi ba an muna kaza, an muna kaza, an muna kaza. Mun gaji da surutu, a je a yi aiki. Aiki kuma iko in ba iyawa a sabka a ba ma 'yan horar fulla su siyasa aikin su ne, soji kuma shi kuma yaƙi ne aikin shi, kowa ya je ya nashi. Amma a bar son rai ana zuwa dan abu yana gyara ka, dan akwai dan uwanka ciki ko ka samu wani mukami ko ka samu menene kana take gaskiya, abin da ba gaskiya ba ne ya kamata kowa ya hito ya gaye shi fi sabilillahi.
To madalla. To muna godiya baƙinmu Kabiru Isa mai goyon bayan mulkin soji da kuma Dr. Maira Jibril mai adawa da gwamnatin soji a jamhuriyar Nijar. Duk da saɓanin ra'ayi, jama'a muhimmin abu dai shine wato ci gaban ƙasa da tabbatar da adalci da tsaro da kuma walwalar jama'a. A madadin sauran wato abokan aiki na musamman ma Salihu Adamu Usman, Fauziya Dauda nake muku sallama daga nan DW Hausa.